Lecture. Akramakumullahu, ina gayyatar malam da sunan Allah, Sheikh Abdulrahman, falyatafaddal mashkura. Allah ya bada nasara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Kamar yadda mai gabatar da wannan aiki ya ambata cewa wannan lokaci ne wannan babban malami namu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir hafizahullahu zai gabatar da waɗannan bayanai masu zurhi, masu alfanu a rayuwar jama'a. Aka kira ni in gabatar da malam domin wannan aiki mai muhimmanci. Babu shakka, kamin in ce wani abu, ina addu'a ga mu'assisin wannan ƙungiya, Sheikhana a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah, wanda wannan alkhairi ta hannunsa ya ɓuɓɓuga. Malam ya yi aiki ya koma ma Allah, Allah shi mishi rahama. Allah ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah shi rahama a malaman jihadi na wannan ƙasa, Sheikh Usman bin Fodio da Sheikhana Abdullahi bin Fodio da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da Malam Abdulsalami na Gimbana da manya-manyan 'yan makarantar Malam Abdullahi irin su Malam Tafana Silami da Malam Buhari ɗan Shehu da Malam Buhari ɗan Abdulsalami. Babu shakka ina addu'a ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa da mataimakansa gaba ɗaya, majalisar gudanarwa da agaji. Allah shi musu gudunmuwa su dabararsu. Babu shakka, kamar yadda aka ce in gabatar da malam, malam ya wadatu gabanin a ce shi awwa ne, ganiyun an tarif. Amma kamar yadda aka saba, kaɗan daga cikin abin da zan faɗa. Sheikh Sa'idu Hassan Jingir wane ne shi? Mun san rayuwarsa, mun san an ba mu labarin tashinsa, an ba mu labarin gwagwarmayar saurin karatu, mun san 'ya'yansa. Malam yana da 'ya'ya 42 waɗanda ya haifa. Allah ya amshi saura waɗanda suka rage yanzu 27. Malam yana da jikoki 102.
Shekaran jiya an ka haifa mai na da uku. Malam yana da matan aure huɗu. Malam bai raganci ba, bai ja baya ba, kamar yadda wasu sun kai. Malam shugaba ne, don haka yana shugaba ya kammala. Ya yi koyi da shugaban majalisar malamai ta ƙasa da yake da matansa huɗu cap. Haka nan malam na da nashi huɗu cap. Shek Yusuf Sambo na da huɗu cap. Daraktan agaji na da huɗu cap. Shugaba na gudanarwa yana da uku. Malaman malam daga cikinsu akwai mahaihinsa Malam Hassan. Dama an ce a ɗa'iba arnin takurujin nafta ra'iqa bi izni zawiha in afala dawa'i. Da kaga mutum da kyaukyawar ɗabi'a da kyaukyawar hali daga gida taso da shi, ba bisa hanya an kacanta ba. Allah shi gudunmuwa. Sannan malam daga cikin malamansa akwai Malam Muhammadu Sani Suleiman. Daga cikin malamansa akwai Malam Ja'far Usman. Daga cikin malamansa akwai Malam Umar Aliyu Zaria. Sannan daga cikin malaman malam akwai Ashek Sama'il Idris, akwai Ashek Muhammad Sani Hajingir. Allah shi gudunmuwa. Muna roƙon Allah ya ba da nasara. Bayan haka, malam yana da ɗabi'u irin waɗanda ake so ga mutum. Malam yana da haƙuri, malam yana da jimriya, malam yana da gaskiyan magana. Saboda haka duk wani wanda ke sauraren da'awar malam Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya san akwai waɗannan da shi da wanda ya mu'amala da shi. Malam yana girmama babba, yana girmama ƙarami, yana mutunta babba, yana mutunta ƙarami. Saboda haka ya yi aiki da maganganun da malamai masu istinbadi na ahkam na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, iza arada Allahu bi abdin khairan alhamahu da'a. Idan Allah na muradi, yana nuhin bawa da alkhairi, sai tusa mai da'a. Duk wanda ka ga bai da'a ga na gaba garai, to ba alkhairi tare da shi. In Allah na nuhin mutum da alkhairi, yadda malamai suka ce, wa alzamhul qana'a, sai lizimta mai wada zuci, duk abin da ya samu ya isa, bai hangen na wani, bai halalluma. Malam muna shaida ta ga cewa abin da za ka ba wanda a ƙasa gare kai ka ba shi, shi bai gode, in ka ba malam godiya ya kai. Mun tabbata haka.
Wa faqahahu fi din, sai Allah ya fahimtar da shi ilimin addini wanda an mai zurhi na sanin ahkam ghamilai. Wa abadahu bil yaqin, sai Allah ya ƙarfafa mutum da yaqini, ya san akwai Allah, ya yarda da abin da Allah ya ce, ya yarda da hukuncin Ubangiji, ya yarda da matsayin da Allah ya aje shi. Iza arada Allah bihi sharran, idan Allah na muradin mutum, yana nufin mutum da sharri, habbaba ilaihi mala, sai ya zanga idanunai ba abin da yake so in ba dukiya ba. Yana iya shiga nan, ya kurɗa nan, ya hita nan don ɗai ya samu kuɗi. Mutunci zai zube, alharma za ta zube, daraja za ta yi ƙasa, za a hito lahiya lau, babu ruwa na inda ya riƙa. In Allah na nuhin mutum da sharri, wa basada min wa amala, sai ya shinhiɗa mai guri, ba radda zai gani ya kai ga matuƙar inda yake son ya kai. Kullun in bai nan yana nan, guri ya cika shi. Wa shagalahu bi duniyahu, sai ya shagaltar da shi kuma da duniyarsa, ya zama yana iya watsi da aikin addini na duniya, yana iya tattara salloli su zama mai ranko domin matsalar duniya, yana iya watsi da neman ilimi wanda zai gyara rayuwarsa da addininsa don matsalar duniya. Saboda haka yana da kyau irin waɗannan ɗabi'u mu abin nan da suwa mu sifantu da su. Don haka ɗabi'un da aka malan fagen da Allah ya kai shi, ina magana kamar wani malami yake ce ma malaminsa: kullil mahawul sha'ahu a ƙasir wa qad hawalta imsaku surayya bil yadi. Ya kai mai neman ka kai ga matsayi irin na malam, takaita. Kai neman ka kai ga tarmamun surayya, taurarin surayya, kana son wai ka kamo shi da hannunka, yana yiwuwa? To in bai yiwuwa, haihati yarta idu zujazu izan fa'al wa ya'udu shay'un fi shababati hurhudi. Malan a matsayinsa fa hillansa dukan la yuribuka filuhu yaktaru ma taktaru. Baɗaɗayi na, aboki na maji daɗi, aikinsa bai sa ma shakka, duk abin da kake son ka yi, abin da kake zaɓi shi zai yi. Sujuhin daliqul wajhi hayyinu layyinun lil muslimina wa masdarin lil amhaj. Malam mai sauƙin ɗabi'a na, mai sakin huska na, mai taushin hali na, amma ga musulmi mai tsanantawa na ga masu girman kai. Mai dakatarwa hili namu na, amma ya zo ya min ga taƙau. Ɗai cikin 10 ban faɗa ba na ɗabi'un malam, amma gashi ya zo yana so ya tsaishe ni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramaka Allah, a zo a ci gaba.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين.
ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicin halitta, makaɗaici, mai kowa mai komi, wanda ya kadari rayuwar mai kawo ta wannan ɗagowar hantsi ta ranar Asibici, wacce ta yi daidai da 21 ga watan 8, shine watan Sha'aban, bayan hijirar Sayyid al'anam Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, bana shekara 1445. Yau muna ranar 2 ga watan 3, miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam shekaru 2024, haka masu faɗi suke faɗi. To alhamdulillah, ga mu Allah ya ba mu iko don ci gaba da wannan samina wacce ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagorancin malaminmu, jagoranmu, shugabanmu, khalifan malam, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Allah nake roƙo ya ƙara mai daraja, ya ƙara masa kariya da tsaro, ya ƙara ɗaukaka shi, ya kiyaye shi, da mataimakinsa Shekul Islam Aisha Yusuf Muhammad Sambo. Maza a tsaye aka san kuɗin Muhammad. Ni ina mamakin Shek Yusuf Sambo, ba ku san dalili ba ko? To muna tare da shi fiye da shekaru 50, amma har yanzu yadda yake da haka yake yau. Ni ban ga yana canzawa ba. Ya aka yi ne? Oho, Allahu alam. Ina roƙa masa Allah wannan kyan fuska da kyan kwalliya da abin kwalliyar da Allah ya bashi, kuma kwalliya ta ƙolin ƙoli, ilimi da imani. To Allah ya ƙaro masa, Allah ya ƙara wannan ƙungiya albarka. Wannan babban malami Sheikh Abdurrahman Isa Jega, to likulli jawadin kabuwa, in ji Sheikh Ismail Idris. Duk yadda kake jin doki ya iya sukuwa, ya iya, yana da ƙarfi, to wata rana sai ka samu kuma ya ɗan zame. Don malam wajen gabatar da ni ya zame. Gaskiya soyayya ta fizge shi, ya faɗa abin da ni ba ni da shi, sai ya ce ina da shi. To kaga wannan ba dan malami ne babba ba sai in ce ya yi kure. To ina roƙa masa Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa. Amma abubuwan da malam ya faɗa tsakanina da Allah, ban kusa ba, ba fa ban kai ba kusa, to ban kusa ba, ba daidai ba ne ba ni in ansa abin da na san Allah bai bani ba in ce Allah ya bani. To jama'ar musulmi, Sheikh Abdulrahman Isa Jega ya gaya muku sunan takardar. Mala ya sa a rubuta wannan ne kawai ba don ba a taɓa ji ba, ba don ba a taɓa sani ba, don abu ne na yau da gobe a cikin rayuwarmu take. Ba wanda zai rayu, ko su arna ai suna cewa suna aure, balle mu a musulunci. Na haka rayuwa ba aure hadari ne, kuma a yi auren ba da musulunci ya ce ba, nan ma hadari ne. To don haka za mu fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ji alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai.
Alƙa'il, wanda ya faɗi, fi muhkamit tanzil: wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama. Allah ce in kuka ji tsoron ba za ku yi adalci ba cikin al'amuran marayu, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, to ku aure abin da ya muku daɗi na daga mata, masna, ku yi bibiyu, wasu lasa, ku yi uku uku, waruba'a, ku yi hurhudu. Fa in khiftum alla ta'dilu, in kuka ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba ga mata biyu ko ga mata uku ko ga mata huɗu, fawahidatin, so to sai ku auri ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko abin da damar ku da mallaka. In ita ma diyar ba za a ba ta haƙoƙinta da musulunci ya ce a ba ta ba, to sai a samu baiwa a aura. Sai dai ka sani, wanda ya auri baiwar wani, to abin da take haihuwa ba 'ya'yansa ba ne, bayi ne na mai baiwar. Zalika adana alla ta'ulu, wannan shi ya fi kusa ya zama ba za ku yi zalunci ba. Wasu malamai suna cewa Allah ta'ulu, yadda ba za ku yi 'ya'ya da yawa su gagare ku ba. Da kwai malaman da ke wannan fassara. To mu koma da ya ce ma ɗabila minan nisa'i, da ya magana akan ba za ku yi adalci game da marayu ba, to sai aka ɗauki mata a matsayin marayu. Me sanya shari'a ta ɗauki mata a matsayin marayu? Duk wacce ka auro ta, ka rabo ta da gidansu da unguwarsu da garinsu da ƙasarsu, ka kai da inda bata taɓa sabawa ba, ba ta da dangin uwa wurin, ba ta da dangin uba wurin, to tana matsayin marainiya ce. A nan waye matsayin babanta? Kai mijin. Abinda uba ke karewa yarsa, wajibi ne ka karewa matarka. Jama'a, ga tambaya: wa ke so ɗiyar da ya haifa a bata kashi? Kuna so? To ka kare matarka kar wani ya bata kashi. Wa ke so ɗiyar da ya haifa ya bata da raga tsimma? Wa ke so? To matar da ka aura ka yi mata sutura. Wa ke so ɗiyar da ya haifa a bata da yunwa? To kar ka bar matar da abin nan ɗiyar da kar ka bar matarka da yunwa. Wa ke so in ɗiyar shi ba ta da lafiya a yi banza da ita, ko rashin lafiyar ta daɗe ba ta warke ba ko ta ƙaru? Wa ke so? To matarka ta aure in ta rasa lafiya, duk da wasu malamai na cewa ba wajibi ne ka nemo mata magani ba, sai dai in rashin lafiyar yar kaɗan ce. Sai suka kafa hujja da abin da ya faru ga Aisha radiyallahu anha lokacin da masu yi mata ƙaryan nan suka yi har ta kai ga ta rikice, ta shiga cikin rashin lafiya, ta nemi annabi ba ta izini ta koma ga uwayenta, annabi ba ta izini. To da wannan ne malamai waɗansu ke cewa ashe nemo magani ga namiji in rashin lafiyar matarsa ta yi tsanani, wannan ba wajibi ba ne ba. Sai wasu malamai suka ce a'a, wannan wani abu ne daban, hukuncin ba yadda ake ɗauka ba ne ba. Hukuncin Aisha da wannan mummuna abu da ya faru ya sha bamban da rashin lafiya ta zazzaɓi ko rashin lafiya da shauran rashin lafiyar da ke shafan ɗan adam. Ai nata ya taɓa mutuncinta ne, ya taɓa mutuncin mahaifinta, ya taɓa mutuncin musuluncin baki ɗaya. Don haka na Aisha ya sha bamban. Amma shauran mata, duk wacce ba ta da lafiya, ɗaukar nauyin jinyarta na bisa kan mijinta. Jama'ar musulmi, wane ne yake sha'awar a ce matarsa ta samu rashin lafiya ya ƙi ɗaukar nauyinta, ya bar wa iyayenta? Da kwai mai so haka? Daidai ne? Ɗabi'a ce kyakkyawa? To waccan ta Aisha kar ka ɗauko ta ka kawo nan, in ji wasu malamai. To a nan daga cikin abin da ya maka daɗi, Wato shine abin da ranka ke so, kuma za ka iya, kuma kana da hali, to kai mata biyu. Abin da ya sa shari'a ta fara da cewa mata biyu, don a nuna maka cewa halittar Allah subhanahu wata'ala da yake yi, to yawaita mata ya fi yawaita maza yawa. Har annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, in zamani ya tsufa, duniya ta yi nisa, to za a kai lokacin da mata 50 su samu namiji ɗaya da ƙyar. Jama'a, wannan ba fitina ba ce? Wannan ba damuwa ba ce? To haka in kuka fahimta, mun fara shigowa, domin duk garin da ka je yanzu, in da za a fito maka da 'yan mata baligai waɗanda ba a yi musu aure ba, da mazaje samari waɗanda ba su yi aure ba, inda lissafi za a yi, ƙila ka samu mazajen ba su fi 1 cikin 10, shauran kashi 9 duka mata ba. An kai haka haka yanzu ko ba a kai ba? To in aka ce ɗai-ɗai, ku lura da hikimar musulunci a nan. Da musulunci cewa ya yi mata ɗai-ɗai, to kalmar wala ta ƙarbin zina ba za ta yi aiki ba. Shi alƙur'ani in ka dube shi da kyau, ka duba ayoyin da kyau, to za ka gano fassara da hikimomi da ke cikin ayoyin. Ashe da aka ce ku nisanci zina, to da ba a ba ku dama ku yi mata bibi ba, ko uku uku, ko huru hudu, to lallai ne da ba a toshe ƙofar zina ba. A nan wurin akwai wani bawan Allah da aka kai shi wata ƙasa cikin ƙasashen Turai ko Asia. Garin da aka kai shi aiki, Delta ko America, da aka kai shi America, garin da aka kai shi aiki, sai ya zama a cikin mata 10 da ƙyar ake samun namiji ɗaya, kai mata 100 da ƙyar namiji ɗaya. Da ya zo garin, sai mata baki ɗaya suka zo suka kewaye shi, kowace tana so ya biya mata buƙatar matintakarta. Ya ce wai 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 wai, bayan Allah ya hana, to ina ma yake da ƙarfin da zai wannan? Sai ya nemi taransifa ya bar garin, da yake mumini ne. To jama'a, ashe mun gane ma'anar ɗabaɗin can da aka ce in yi ma daɗi ba shi kenan kawai a wayi gari ka yi mata biyu ba ka da halin ɗaukar nauyinsu. Musulunci bai ce a yi haka ba. Ka yi mata uku ba ka da halin ɗaukar nauyinsu, musulunci bai ce a yi haka ba. Ka yi mata hudu ba ka da ikon ɗaukar nauyinsu, musulunci bai ce a yi haka ba. Daga cikin iko da malamai suka yi magana, muna magana ne akan ɗaba, a nan muke wannan karatun. Ya zama tukun da farko Allah ya baka lafiyar mazantaka, ku kirga. Na biyu, Allah ya baka abin da zaka ciyar da matar. Na uku, Allah ya baka inda zaka aje su. Na hudu, Allah ya baka ikon tsare musu mutuncinsu. Na biyar, Allah ya hore maka yadda za ka ba su abinci na kowane irin abin nan launi na kowane lokaci, domin abincin da ake ci lokacin zafi in so samu ne ba shi za a ci ba lokacin sanyi. Ku tambayi masana abinci, wani abincin ya dace ne da yanayin sanyi, wani abincin ya dace ne da yanayin sanyi. To ya zama za ka iya yin haka. Za ku tsare matanku, za ku tsare mutuncinsu. Sa'an nan ga ƙa'idar shari'a, malamai na cewa kar ka auro mata iri ɗaya, tsayinsu ɗaya, launin fatarsu ɗaya, muryarsu ɗaya, Tafiyarsu ɗaya, baka san yadda ake aure ba kai. Ai za ka auro wata doguwa, wata matsakaiciya, wata kakkaura, wata baka, wata baka-baka. To kaga wannan shi ya kashe mana kallon matar da za ta ja hankalinka. In baka ka gani, kana da baka a gida. In doguwa ce, kana da doguwa. In fara ce, kana da fara. In matsakaiciya ce, kana da matsakaiciya. In sissira ce, wasu malamai suna fifitar da matar da take sissira akan matar da take mai kiba da yawa. Ba aure muke so mu kashe ba, ba kuma cewa muka yi kaje ka juyawa matarka mai kiba baya ba, ba ruwana. To da aka ce ku auri biyu, sai aka kira cewa in kuka ji tsoro ba za ku yi adalci ba ga marayu. Ashe mun gane matar da ba ta da miji marainiya ce. Shine annabi ya faɗi a wani hadisi yana cewa miskina, miskina, miskina man la zawja laha. Ai talaka ce, talaka ce, talaka ce wacce ba ta da miji. Da haka in mace za ta hau mota ta trillions, ai ka san tsada ta kai tsada ko, amma gwauruwa ce, to talaka ce. Rashin miji talakanci ne ga mace. Akwai burgewa ga matar da ta kai a yi mata aure ba aure? Akwai burgewa? Akwai daɗi? Akwai isuwa? Wallahi babu. In ka je ka samu karuwa, ba ita ce mara miji ba, in wani ya mare ta sai dai a zo a raba kawai. In abu ya yi ƙara da daga wajen alƙalai. Amma mai miji, wallahi ko ba takalma a ƙafarta, ka ce mata sannu, tashin hankali ne. Darajar auren nan Allah ya kare ta. Ashe kenan kun gani, matar da ba ta da miji marainiya ce, mijin da ba shi da namijin da bai da mata maraya ne. To amma sai aka ce in kun ji daɗi, in za ku iya, in ya dace, to ku yi mata biyu, ku yi mata uku, ku yi mata hudu, don a rage wa mata yaya za su yi. To sai aka ce in hakan da gagara, to ku yi ɗaya. Allah ji kan Sheikh Muhammad Sani a jin gida yana cewa in ta yi siriri, mana ce in ta yi siriri a yi ɗaya. Jama'a, kuna so ta yi siriri, ta yi ƙiba ko ma'ana duniya ta samu, to ku yi biyu, ku yi uku, ku yi hudu. Kun karɓa? Kun yi alkawali? Kai mai ɗaya, in ka koma gida za ka shiga neman aure. Masu mata ɗaiɗai, za ku ƙara ko kun tsaya kenan? A mata da yawa ba sunna ce, mata hudu, mata uku, mata biyu sunna ce. Annabawa Allah ya sanya musu sanyin aure, kuma sun yi auren, wasunsu an ba su zuri'a, waɗansunsu kuma ba a ba su ba. To kowane abu yana da dalilinsa. Nan sai annabi ya ce da mu tunkahul mar'atu, ana auren mace li arba'ati asbab, saboda dalilai hudu. Shine a dunkule ɗazu na faɗi maku. Limaliha, saboda tana da kuɗi, mace ce mai kuɗi. In ga duba, Shehu Khalilu ya yi wannan magana, ya halatta yaro ɗan shekaru 20 ko ɗan shekaru 25 a auren masa da dattijuwa 'yan shekaru 70, 80, ya halatta. Jama'a, kun gane wannan? A aurar wa yaro Ɗan shekaru 25 ko ɗan shekaru 30 a auren masa da matar da ko dattijuwa da ta kai shekaru 50, 60, 70. Ai kaga ta yi jika da shi. Eh? To ko kun san hikimar musulunci? Addinin musulunci ba ƙauyen addini ba ne, ba jahilin addini ba ne, saboda tana da kuɗi. An gane? Ai shi gaba ta kai shi, tirleniya ce ko buldoniya ce matar, shi ko bai da jarin da ya kai miliyan 100. Ita tana sha'awar ƙuruciyarsa, da haka za ta iya ɗiban kuɗin ta bashi a matsayin mijinta ba damuwa. To kaga ana auren mace dan haka, dan tana da kuɗi. Kun gane hikimar? A tsakaninku da Allah, wannan aure bai zama auren jari ba? Auren jari ba daɗi? Maza nake tambaya, ba da gaske kuke ba, da daɗi. Kun ƙi dai ansawa ne, amma ni na san da daɗi. Ai wani ba kuɗin cefa ne yake tambaya matan shi ma ta bashi bashi ya ƙi biya. To ballantana abin da saboda haka ana dai auren mace saboda dukiya. Wali hasbiha, domin kaga kai talaka da ka auri mata ma kai ba ka da ko kwabo, ita tana da kuɗi masu yawa, kai ma ka zan mai kuɗi. Abin da zai sa ba za ta yi ma wulakanci ba, ƙuruciyarka, ƙuruciyarka ta saya. Kai kuma abin da ya sa ba za ka sake ta ba, dukiyarta ka aura. Ka wani abu sai musulunci ma da akwai hikima cikin wannan fa, ko ba hikima? Shi zai wulakantar da ita tana babban mai dukiya, ita za ta wulakantar da shi ya ishe ƙarfinsa ma har yana nema ya yi mata yawa. Da abin da take buƙata na namiji Allah ya hore mai. Ai wannan gaya ma wani wata rana ta je mar baba, wata rana ta je masa jika, wata rana ta je sannan aboki. Wala hasbiha, ana auren mace kuma dan matsayin da Allah ya bata. Ko dai kwamishina ce ita, ko minista ce ita, ko ji darakta janar da wani abu, ko gata nan dai Allah ya bata matsayi, Allah kuma ya bai iyayenta matsayi. To ana auren mace don haka. Sai aka wayi gari yar gwamna ce, ko yar shugaban ƙasa ce, ko yar wani uban ƙasa ne babba daga cikin manyan sarakunan nan, ta ce tana son ka, Allah ya kaddara ka aure ta, kai ma ka zama ɗan sarki. Mun taɓa zuwa ɗaurin aure wani gari, ba zan faɗi garin ba, amma da na faɗi mutanen garin sun sani. Wanda ya auri wannan sai aka ba shi sarautar mowan wannan sarkin, mowa, saboda ya auri 'yar sarki. Don aka ce mowa a Hausance, ka san ko ya yi laifi ba a cewa ya yi laifi. To ashe kenan kun ga ana auren mace don matsayin kanta ko matsayin iyayenta. Duk da hadisai sun zo sun yi magana, wanda ya auri mace don dukiyarta to ya sayo wa kansa talauci. Dan in matin takarta ta motsa, in ya nemi rancen kuɗin cefane ma sai ta hana. Wanda je in ban da kaddara, ka san mu maza mu muka san kaddara da ma'anar da ko? To ita mace ko ta yi karatu in ga tana cewa ai kaddara ce, ma'ana wai shi ɗin banza. In ba dan haka Allah ya so ba, shi ɗin banza shine ma'anar kaddara a gurin mace. Wannan ke dai ai kaddara ce kawai, wance matar ne. Saboda haka kar ka ji wannan gaje, to tunda tana da kuɗi za ka aure da, to ka sayo wa kanka wulakanci. Ɗaiɗai matar da za ta zamo babbar mai dukiya, mijinta talakan talakawa, amma ai auren a zauna lafiya. Amma ba haram ba ne, ana iya yin auren don haka. Wani jamaliha kuma dan kyanta.
Bayan dan darajarta, darajar iyayenta, mun samu biyu, to ana auren mace na uku kuma dan kyanta. To da yawa abin da za ku lura da shi, musamman matasa, kar kyau ya zama shine abin burinka. A'a, ku fara da abin da za mu zo da shi nan gaba in Allah yarda. In mace ta dubi kanta a mudubi, ko a da daɗa ballantana irin muduban yanzu, wasu ma har iskanci suke da mudubin, ta fito haihuwar uwarta, ta ɗau hoton kanta, tana nuna wa duniya kanta, ga farjinta bayyane, nonanta bayyane, komi nata a bayyane, ba ko silin zare, kuma tana waƙoƙin batsa, tana ganin Allah ya ƙera ta da kyau, ga kyan fuska, ga kyan ido, ga kyan baki, fatun baki masu kyau, haƙora masu kyau, kunnuwa masu kyau, nono masu kyau, ɗuwai wanda masu kyau, ƙafafuwa masu kyau, komi nata mai kyau, tana waƙa tana iskanci. In ka auri wannan dan wannan kyan, ka cuci kanka, ka cuci addini, ka wulakantar da sunna. Ba aure don haka. Wallahi tallahi, ya ku matasa, ko wani abu ana barin zane gurin da ya fi dacewa, ba matashin tsoho ba, matashi na shekaru. Wallahi ku san inda za ku je ku nemi aure. Manya-manyan malaman nan namu ga su nan, ilimi kamar kogi. Wallahi in malam wane yana da ya, da ka goma gida ka je ka roƙi wani dattijo ko cikin dangin iyayenka ko kuma a aminan dan uwa na addini, ya je nema ma, ya nemo ma izinin neman auren yar malam wane, ko shugaban malamai na jiha ko na local government, ko shugaban malaman reshe, ko ɗaya daga cikin yan uwa dai waɗanda ake aikin addini da su. Ga shugabanni nan na admin, ga shugabanni nan na 'yan agaji. Je ka samu darakta janar na 'yan agaji, na ji an ce ɗaya daga cikin mutanenka yana da 'ya mace, to ina san ina neman izini. To ka gina gidanka, gidanka ya ginu in ka yi aure dan addini. Amma in ka yi dan kyau, dan tana da kyau, to barin gaya maka, ka shiga uku. Domin da kyan nan nata da take gani, za ta yi ta ci maka mutunci, za ta yi ta wulakantar da kai, za ta yi ma abin da ta ga dama. Wai me? Ita kyakkyawa ce, in ba ka akwai wasu. Ayya, kyau ko na raguwa, ba ku yadda ba? A kamar yadda kuɗin su ma sukan ƙare su ragu, ko ba ku yadda ba? To wacce nonon nan nata in ba allura ake mai ba, in dai an bar shi yadda yake adatan, kaɗan ne cikin mata waɗanda suke wuce shekaru 40, 50 nonon su a tsaye. Kawai ba adara ba sai a hurul ain. A nan duniya za ka ga nonon nan ya koma kamar fatan walki. Ina tsayuwarsa? Lokaci ya shige. A to ku yi aure dan addini. Shi ne yake walidiniha, ana auren mace dan addininta. To sai ka yi nasara, ala gabata malam, ga ta da kyau, ku ƙirga, ga ta da dangi, ga ta da kuɗi, ga ta da addini. A bar wannan? Na ya dace a bar irinsu? Mutum ne ya karanta da yarsa tun nazare, ta san alifin ba'un, ta zo NCE, ta zo diploma, ta zo digiri, ta yi kaza duka, tana ka karanta aya ta riga ka kaiwa, ta yi ma fassara, kuma ba wai faɗin baki ba kawai, tana aiki da ilimin da Allah ya bata. To wannan wallahi tashi cikin dare, in dai kana buƙatar aure, kai nafila raka'a biyu, raka'a, ya Allah ka kaddare wance zan nemi auren da, Allah ka sa mata ta ce. Irin waɗannan mata ku roƙi Allah, Allah ya ba ku irinsu. Domin Allah ya yarda yadda take da addinin nan, to haka ‘ya'yan da za su zama masu addini. Domin fazfur bi zati din, ka rabauta da mai addini, tarbar ya daka hannunka za su yi albarka, gidanka zai yi albarka. In ka auri mai addini, gidanka zai yi albarka.
'Ya'yanka za su yi albarka, dukiyarka za ta yi albarka, hankalinka zai ƙaru. Amma in ka zaɓi waɗancan ka bar mai addini don talaka ce, to kai game da kanka talaka, ka wa kanka wulakanci, ka yarda da wulakanci. To ku gyara. Bari mu yi ta'arifin aure. Azzawaj lugatan yu'arrafu zawaj aw ma yusamma bin nikahi bil jam'i wa dammi, wa lafz zawaji ma'khudun min dammi al ashjari ma ba'd al ba'd, haythu yuqalu tanakahat al ashjaru ay tashabakat ma ba'daha, wa aidan yutlaqu lafz. Kagan aka ce annikah, aka ce azzawaj, to kamar yadda bishiyoyi suke, aka za ka samu bishiya mai rassa da yawa, wannan reshe ya shigo da wannan reshe, wannan reshe ya shigo da wannan reshe. To haka ma'anar aure inda aluga ce, domin da ya aure ta ya shige da ya zama ita, ita ma da ya aura ta zama shi. Kamar da ake cewa ai nakahal madarul arda, wato ruwa ya auri ƙasa, allazi la yamsul ard, wanda yake ya zubo ya shafi ƙasar. Haisu yuqal nakahal madarul arda, a inda ake cewa aure ya ruwa ya auri aure ya auri ƙasa. Wa da ba da alaiha aw ala saraha, ko dai ruwan ya zo ya yawa har ma ya rufe ƙasa ba a iya ganinta, to sai a ce ai ruwa ya auri aure, ya auri ƙasa. Kaga ma'ana ruwa ya auri ƙasa liga ce ko hikima ce ta cewa in mutum ya auri mata, to matar ita ce ƙasa da shi, shi mijin shine sama da matar. Saboda me? Saboda abincin da Allah ya faɗi. Kaga ai ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, mazaje su ne masu ƙarfi, masu ikon faɗi da umarni da hani akan mata. An gane? Waye wanda sai ɗayan ya yarda ɗayan zai fita? To ai kai ba za a yi magana da kai ba, tun da kai ka ce kai ne matarka sai ta yarda kake fita, to kai ban da kai. Mu dai abin da malamai suka karantar da mu, mace ce ba dama ta fita sai da izinin mijinta da yaddarsa. Haka ne? Kuma haka ne? Eh? Ko kuwa a'a, sai ta yarda kake fita? To hikima a nan ita ce, kai tunda ciyarwa a kanka take, shayarwa bisa kanka take, magani a kanka, gurin zama, shauran dai ɗawainiya ta rayuwa. To kaga kai kana bacci ma za a iya tashin ka, kayi baki an kawo kaya. Na gaba za ka je da mata, to in je in ga bakin, na je an je an kawo mana shiga, in je in gani. Waje mata, to mun tafi abin da za a je a sauke kaya, kawai sanar da ita za ka yi. To Allah ba da sa'a. Kun gani yanzu ga ku a nan, waɗansu ba nan ne garinsu ba, wani bakabe ne, ko yaron Katsinawa ne, wani Zuru ne, yaron bakabe, abin nan Badakare ne, yaron Katsinawa ne, duk suna nan a nan. Wani Banife ne, yaron Katsinawa ne, duk suna nan a nan ko? Wani kuma Bazazzage ne, yaron Kanawa ne, duk suna nan a nan, haka ne? Wani Bagobiri ne, yaron Katsinawa ne, duk gasu nan dai da yawa. Ya tsakaninku da Allah, wane ne wanda zai zo a cikinku ya bar waya shi buɗe kawai sai ji gar, sai sa a kunne, sai ji ai muryar matarsa ce, har ma ya duba ya ga lambarta. Ina sanar da kai gobe za ni Dubai. To Allah kiyaye miki hanya, Allah ya dawo da ke lafiya. Waye zai iya haka a cikin ku? Ana tambayar ku.
Kana nan Jos, matarka tana Birnin Kebbi, ta bugo ma waya wai za ta tafi nan Dubai gobe. Za ku iya? To hakan daidai ne? Amma kai daidai ne kana nan Jos, sai aka ce kayan da kake buƙata ga su can Dubai, ana neman ka yau yau ɗin nan. Dama kana da bizar kowace ƙasa, sai ka sanar da iyalanka cewa da an rufe samina na tafi Dubai. Ya dace ko bai dace ba? To saboda haka kaga hikimar musulunci da aka ce a rijal qawwamun 'ala nisa, ba wai an faɗa haka ba ne kawai dan kana da gemu. Dan kana da gemu da saje yake nan zai zama zaka ba da umarni ba tuwo. A saje ba tuwo, gemu ba tuwo, za a sami iko a gida? Za a hana a hannu? Sai da tuwo. An yadda? Sai da fura. An yadda? Sai da nono. An yadda? Sai da suturar sanyawa, sai da lura da mutunci. To sai aka ce ai Allah sai da ya kawo dalili ya ce bima faddala ba'dhum ala ba'din. Dalilin da ya sa maza suke ba da wancan umarni mata su bi, saboda fifitarwa da Allah ya yi wa sashi akan sashi. Sai ya ƙara bayani ya ce wa bima anfaqu, da abin da suke ciyarwa. Fifikon da Allah ya bai wa maza akan mata na hankali yana da yawa, yana da yawa. Annabi ya kira mata ce naqisatul aqal wa din, masu tauyayyen hankali, masu tauyayyen addini. Jama'a, kuna sakin aure ko? Kuna sakin aure? Za ku saki aure? To ku yi haƙuri da matanku, in dai ba kuma kun zama matan ba. Kar mata ka ta zolaye ka ka sake ta. Ita an kira ta mai ragaggen hankali, kai ko mai cikakken hankali. To in za ta unguwa tana neman izini, kace ba za ta ba, sai ta ce sai ta tafi, sai kace a bakin aurenki, talaqul mu'allaq. Ku dinga saki kuna ratayawa sakin naku sharaɗi. In kika guda a bakin aure, wani irin wawa ne kai? Me in da buda kan aure? Ana magana zuwa unguwa, ka je wa in da buda a bakin aure? To sai na buda, in na buda ka sake ni. Je a'a, ke ba magana saki muke ba, maganar izinin fita unguwa na hana. Make mata ta ce. To kana nan a matsayinka na namiji. Haka ji, to shi kenan, ki fita a bakin auren. To tana fita ko sai kayi kuka. Ya ga aje wajen su shagi su Sambo, algawa ta malam, wanda ya gawa matarsa haka cikin bishi ya kenan? Sai aje wajen shugaba Shan Nasir Abdulmuhi, wanda ya gawa matarsa haka cikin bishi ya auren? Ya je wajen su Sheikh Abdulrahman Isa Jega, wanda ya faɗa haka ya kaza? Duk waɗannan bijiman malamai sai a bi su ɗaya bayan ɗaya ana tafatawa. Kun janwo wa kanku, ku hana su ma malam Mabera bacci. Amma da ka yi amfani da mazantakarka, kai mai cikakken hankali ne, ta ce in ta fita ka sake daga jiha ne, ba ma magana saki da ke ne, muna magana ne a kan na hana ki fita. In kika fita ba izini na, Allah ya la'anci matar da ta yi haka. To kaga ko ta fita matarka ce. Amma in kai mu'allaq kara da ya sakin da sharadi, tana fita aurenku ya mutu. Jama'a, ku malamai, Allah ya hutar da ku. Malamai, Allah ya hutar da ku. Malamai, Allah ya hutar da ku. Da Allah ku karantar da matasa da shauran mazaje, sake-saken auren nan yayi yawa. Ina riba ga sakin aure? Kawai don ana abin nan ko mace in gaya maka da aka ce na ki sadar akali, sai da gida ma fura da wuri. Ka zo ka je ina furan da je ba a dama ba, ba da iyakacin ka saki ba, i sakin. In yi saki a kan me? Ana magana fura, kina magana saki. To an yi din je lallai kina nan mace ne kuma ina nan namiji, saboda ka ba saki tsakaninmu. To ka isa namiji, ka isa babban mutum, ka isa mai albarka, balle ma a ce malami ne kai, balle ma a ce kai shugaba ne. Kuna jagorantar jama'a, kuna hauka a gidajenku.
Samun saki tun ana ƙirga matan ga har a gaji. Ni dai ina yaro na san wanda ya saki mata 67, amma ba zan gaya ma sunansa ba, ba zan gaya ma garin ba, amma Allah ya san na san shi. Mata 67 ya aura ya saka, ya aura ya saka, ya aura ya saka, har 67. Dan Allah an yi daidai? Ya kamata haka? To kar ku yi saki. Sai aka ce wa addini, addini su kuma tauyayye ne mata. Tsakaninka da Allah, idan baka yi azahar ba yau jiya, sai muka tambaye ka me dalilin ka, ja a jiya je ina al'ada. A sai kawai in abokin wasan ka zai dariya ce ka ji ka shegantaka, ka taɓa jin namiji yana haila? Amma mace fa tana yi wa mata yi ruku'u, ta dago za ta je sujada, shi kenan al'adar ta zo, ina sallah? Babu. Na kisa da akal wa din. To kar ku mai da kanku kamar mata, ku maza ne ko matan ne, ko abin da ka fi mata ka kawai gemu, ka fi ta gemu da saje, amma wajen hankali duka ɗaya kuke. Da daɗi? A ‘yan uwa nake tambaya, da daɗi da kai da matarka hankalinku ɗaya, ba ka bi da hankali ba, ba tafi ka ba. Ka za wannan gida gidan mahaukata ne. Dan aka tashi faɗa to waye za a yi mai faɗa? Allah sauƙaƙa. To ku yi aure dan Allah, ku zauna da matanku da haƙuri. Amma shi aure a asalin harshen Larabci ma'anahu alwada, suna nufin ya taki matar tasa. Wali hadha sabab yudlaku ala zawaji lafzin nikah. Saboda wannan dalili ne ake sakin wannan kalma akan magana aure akan nikahu, li'annahu sababin ra'is lil wada'il halal, domin wannan shine dalili da ke sanyawa shi shugaba, shi ma'auri ya taki matarsa matsayin halal. Kama da lago ala zawaji lafzul iqtiran, kamar da ake sakin wannan kalma ta auratayya akan gwami, an gwama, kaga da tana can ba ruwanta da shi, yana can ba ruwanta da ita, ba ruwansa da ita, yanzu an hada su aure, to sun gwam, sun zama ɗaya. Dalilin wannan magana kau faɗin Allah mai yawan albarka da alkhairi da ɗaukaka. Allah ya ce uhushurul ladzina zalamu, ku taro waɗanda suka yi zalunci, waɗanda suka mutu mushrikai, wa azwajahum, da su da matansu na aure, wa ma kanu ya'budun, da abin da sun ka kasance suna bautata muwa. Kaga da abin da ya zama ya zo da wannan aya wa azwajahum ɗin nan, ta'rifin zawaj idla'an, azwaj lahan huwa aqdu bainar rajul wal mar'a. In muka je aure kuma bayanin malamai ma'anarsa shine kulla aure tsakanin namiji da mace. Wa asasuhu, tushensa, foundation ɗinsa, hilul istimta, shine halatta da jin daɗi bainahuma, tsakanin mijin da matar. Allahu akbar. Jama'ar musulmi, tambaya, kuna ji na? Yanzu in aka nemi aure bisa ka'idar shari'a, shi mai ba da auren ya bayar bisa ka'idar shari'a, aka ɗaura aure. Bayan ango ya tafi da matarsa, ya shiga da matarsa, har ma ko ta ɗauki juna, ko ma har ta samu na biyu, duk ranar da ya zo gaida sirikin sannan ko suka game a wani wuri, za ka ji sirikin yana cewa in ce ko kuna nan lafiya. Haka ne? To sai haƙuri fa, sai haƙuri fa. Ka ji mahaifin matarka ko kuma babbanta ko wani kawu nata na cewa da kai sai haƙuri. Ya san ko me ke gudana tsakanin kai da ita, har ma gata da juna biyu, amma yana baka haƙuri, yana tambayar lafiyar zamanku. Haka ne? Kuma ƙarshe ga to Allah ya albarka, Allah ya albarka. Sarki na gaya wa sarkin sa haka ko ba taɓa yi ba? Ina tambayar ku, ba a yi? Daidai ne a yi ko ba daidai ba ne? To ya kake ganin wani zai je ya ɗau ‘yar wani yana zina da ita, su haɗu da mai zina da ‘yar tasa, Ya ce da shi, in je ko kuna nan lafiya? Zai yi haka? To ashe aure babban al'amari ne, aure babban al'amari ne. Saboda haka kun gani, an halattawa mutum namiji ya ji daɗi da matarsa ta aure, an halattawa mace ta ji daɗi da mijinta na aure. Ga wani abu guda da zan je nan wurin, Allah yarda. Wani abu na ji kuke yi yanzu ko nake gani, wai a ɗaura aure yau kuma a yi walima yau. Dan Allah manyan malamai, ga kunan malamai na ne ku, tsakaninku da Allah, ina je Shehu Khalilu ya ce za a yi wannan aure ne, za a yi walima ne bayan istimta, bayan jin daɗi tsakanin mijin da matar. Haka ne? Da haka wasu malamai suka ce to kwana 3 da ɗaura aure da tarewarta, wasu malamai suka ce kwanaki 7 da tarewarta. Kun san hikimar a nan? Ai wacce duk ya aure ta har ta kai ga sun kwan 3 tare da ita ɗaki ɗaya, an rufe ɗaki, wanda har malamai na cewa da za a ji da cikin dare tana kuwa, kar a kai gudunmawa. In amarya tana kuwa, wayyo Allah, jama'a ku zo, ya dame ta, ya yi ta dariya kawai, kar a je a yi rabo. To me ce hikima da aka je dokar a yi walima sai bayan kwana 3 ko sai bayan kwana 7? Ai sun riga sun shirya. Ita ce kuma hikimar in ya auri budurwa kwana 7 a ɗakinta, a kwanaki 7 ɗin nan da abin da zai gudana insha Allah ya gudana, to sai a yi walima. Amma ga haka kawai an ɗaura aure yau ko an ɗaura aure jiya, kawai sai a ce walima. Da haka dan Allah malamai ku gyara wannan wurin, ba ranar tare ɗaurin aure ranar walima ba. Ina ba da ana fahimta, ranar walima daban, wato bayan amarya ta tare a ɗakin mijinta tana nan suna zaune lafiya kwana 1, 2, 3 a yi walima, ko kwana 1, 3, 4, 5, 6, 7 a yi walima. Allah ya zauna lafiya. A sharidatun an ta gudan mar'atu a janabiya, da sharaɗi matar da zai aura ta zama nisanci ya shi ce. Kun gani dukanmu ɗazu ba na ja abokanan wasa ba, to dukanmu tushenmu ɗaya ne. Duk ɗan adam inda yake, da Bahaushe da Bayarbe da Inyamuri da Angas da Balarabe da Bature da Indiya da waye da waye da waye, dukanmu tushenmu ɗaya ne. Abin da ya sa shari'a ke cewa ajanabi ya yi mata nisa saboda an samu kakanni da yawa a tsakaninsu, amma can asali ɗaya ne. To tunda ta yi masa nisa a dangantaka, to yanzu an yadda ya aure ta tunda dangantakar ba ta kurkusa ba ce. Amma in dangantaka ta kusa ce, to an hana auren, kamar a ce ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko shi ya haife ta ko ita ta haife shi, ko ita ta haifi wanda ya haife shi, ko ita ta haifi wacce ta haife shi, to wannan kusantaka ko dangantaka ba ta nisa ba ce, an hana auren. Amma mai nisa shine ajanabi, to wannan sai a ɗaura aure. Amma dukan mu tushen mu ɗaya ne, dukan mutane ne. Ko a cikin mun nan akwai mai ido huɗu, biyu gaba biyu baya? Ina ce duka mu zuban mu guda. To a duka mu daga Adamu ne da Hawwa'u. Ko akwai wani daga Shaidan? Ko wani biri ne ya haife shi? Ko wani kare ne ya haife shi? Ko jaki? Duka mu daga mutane ne, sai dai dangantaka tana da nisa, sai a ce ajanabi, ajanabiya, to sai a kulla aure. Ina fata an gane.
Aw laysa min maharimin rajul, ko kuma bata kasance daga cikin abin haramtattun mata ga miji namiji ba, kan nasabu kamar dangantaka, abar za ko shayarwa. In dai sun sha nono guda tare, to in dai da sharaɗin da malamai sun ka ambata, shayar wannan ya zama matar da take shayar da jaririnta, kamar a ce da ita da wannan uwa ɗaya uba ɗaya suke, ko da ita da wannan uba ɗaya suke, ko da ita da wannan uwa ɗaya suke, kowace ta haihu a cikinsu, sai suka yi musayan 'ya'ya, wannan tana shayar da namiji, wannan tana shayar da mace, sai ta karɓi ɗan wannan sai ta ba shi nono. A sanda ta ba shi nonon nan, ba shi da abin da yake ci ya rayu sai nonon. Ko kuma a'a, an yaye shi amma bai kai wata 2 da yaye ba, ko kuma a'a, an yaye shi amma bai kai shekaru 2 da yaye ba, ko kuma a'a, an yaye shi yana iya cin wani abu ya rayu ba nonon ba. To in haka ne, shayarwa can bata cutar ba. Amma in yana cikin masu nono ne rayuwar shi, to in ya sha nonon, kuna ganin Imamu na Shafi'i shi yana cewa in yaro ya yi ba biyar ba kenan, to shi kenan wannan mace ta haramta gare shi, ‘ya'yan da ta haifa sun haramta gare shi. Amma Imamu na Malik yana ganin a'a, sai kamar da muka faɗi a baya ɗin can, shayarwar ta koma ita ce rayuwar jaririn. Ko kuma a'a, ƙa'ida ita ce shayarwar ba wai ita ce daidai ke rayuwa ba, amma ba a tabbatar ba shin nonon nan ita wannan mace ba shi ta yi ko ta latsa nononta ne haka, yaron na riƙe da ita, tana riƙe da yaron afuwan, sai nonon ya ɗan tumbuɗi haka ya faɗa bakinsa, amma ba a tabbatar ba da ya faɗa ya haɗiye ko kuwa ba bakinsa ya shiga ba, ya shiga haɓarsa ne ya zube a ƙasa. To in an samu wannan taraddudun, malamai sun kai sun kawo. Wasu malamai suka ce to in haka ne, to ai bai halatta tunda akwai kokonto kar a yadda ya auri 'ya'yanta. Wasu malamai suka ce a'a, tunda yake ba a tabbatar ba, to kullum ana neman ina sauƙi yake, sai a bari a yi auren. Na'am, an gano wannan ko? Na'am. Ala yajuzu lil mar'ati an tatazawwaja bi akthar min ar-rajul. To ku dubi hikimar musulunci da ke ɗan adam, Allahu akbar, ɗan adam ba dabba ba. Jama'a, mu dabbobi ne? A'a, gaje dabbobi ne, amma ai na ne, muna magana, sannan kuma an ba mu hankali. Tsakaninmu da Allah, a wannan zaman da waje da duk inda ka tafi, inda ɗan adam ne yana na asifar ɗan adam, ko arne ne, da wuya ya fito tsirara haihuwa uwar shi, sai dai in ya zama hukaci. In dai yana da hankali ba zai fito tsirara ba. Haka abin yake ko ba haka ba ne? Haka ne. To kun gani, su dabbobi da yake ba maganar sa riga ko wando ko menene, Allah gani. Wani malami ya ce wato hikimar Allah sai Allah, ikon Allah sai Allah. Mu ‘yan adam sai Allah ya ba mu idanuwa marasa fitila, sai muna amfani da hasken rana da rana, da daddare sai mun yi amfani da fitila. Su ko dabbobi sai Allah ya musu fitilarsu a idansu, gani su biyu suke da rana daidai da mu suke, dare na yi sai su ɗau tocilansu, sai kaga kyanwa daga nan tana kallon can, kana kallon ƙwayan idanta. Allahu akbar, Allah al-khallaqul alim. To jama'a, sai ya zama ita mata aka ce ta auro fiye da namiji ɗaya, anya ana nan a matsayin mutum kuwa?
Ba a matsayin mutum. Kuma rayuwa da ake so a yaɗu, ba za a yaɗu ba. Kuma rashin lafiya da ake so a kashe, ba za a kashe rashin lafiya ba, sai dai rashin lafiya ta ƙaru, sai dai talauci ya ƙaru, sai dai musiba ta ƙaru, sai rashin zaman lafiya ya ƙaru. Inda aka ce mace ɗaya maza biyu, mace ɗaya maza uku a lokaci ɗaya, abin bai kama ba, kai bai dace ba. Amma in aka ce a'a, ai matar nan matar wane ce, daga shi sai shi. Fariji Shek yana buga mana misali da wani abin da adibi yana waƙa, yana cewa kai kai kaɗai kai ne mijin matarka. Kaga a nan ya yabi matar, ya yabi mijin. Ita dai ba ta zina, mijinta ne mijinta. Shigo baya zina, ba ta zaje matarsa. Wannan ba daɗi? Tambaya nake maku. Amma aka ce matarku, da daɗi? A ce da Zaidu da Amru da wane ne matarsu ɗaya. To aka misali, riga ce a wuyana. Yanda ni da wani ne muka mallaki rigan nan, yau ina so in sa ta, shi ma yana so yau ya sa rigan nan. Ai da yanzu kun je rabo, ko ba ku yadda ba? To haka komi, ballantana mace. Yana daga cikin hikimar da Allah ya ƙi shirka, ƙiyayya ta kai inda ta kai, Allah bai yarda da shirka ba. Domin abu ɗaya na mutane biyu, abu ɗaya na mutane uku, da kwai damuwa. Ku dubi sharuɗa na na'ibanci, liman da na'ibi. Ku dubi sharuɗan kan a ce na'ibi ya zo ya shige. Wannan ba ita ta sa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, an aka jira ma'aiki, aka jira ma'aiki, lokacin sallah yayi, annabi bai fito ba. Sayyidina Bilal duk yayi a salatu garin minan nan, annabi bai fito ba. Lokaci yayi, sai jama'ar musulmi ka ce, "Abubakar, shige kai mu sallah." Abubakar na shigewa, ikon Allah, an tada iqama, Abubakar ya kabbara, sai annabi ya shigo. Da annabi ya kabbara, sai Abubakar ya ji sautin annabi, sai ya dawo ƙahaƙara da baya da baya da baya. Manzon Allah yana masa ishara, ya ce, "Waye dan Abu Quhafa zai limanci manzon Allah? Waye dan Abu Quhafa? Waye shi zai limanci manzon Allah?" A ce kenan kun gani ya jama'a, kar kai na'ibi ko mataimakin shugaban majalisar malamai kullum ka yi fata shugaban malamai ya yi rashin lafiya ko ya yi tafiya don a ce yanzu ƙasa a hannunka take. Ba nan take ba. Ku haɗa kai, ku haɗa kai, ku haɗa kai. Rabuwa a musulunci mummunar musiba. Raba kan musulmi a musulunci mummunar musiba. Kai ba ka da wani labari sai dai ka ɓaci shugabanka. In dai har ka samu dama, to shi kenan sai ai ko matar ka ce take ma haka, ba za ka ji daɗi ba. A ce matar ka a cikin mata ta dinga ce ba an yi waɗansu mata 15 ba zamanin sa Aisha radiyallahu anha, annabi ya gaya musu mata 15 ɗin nan suka yi alkawali wa junansu, kowace ta faɗi yadda mijinta yake, kar ta yi ƙarya, kar ta canza, kar ta ƙara, kar ta rage. Kowace ta faɗi yadda suke zama da mijinta, da wacce mijinta ke gamsar da ita, da wacce take zama haƙuri da shi. Dan ba lokaci balle mu kawo kowace guda ɗaya, sai in Allah da haɗuwa ta gaba. Amma kun gani ai daga ciki akwai wacce ta ce mijinta, sai ta fito da hankicin ake cewa ko, sai ta yi haka, ta ce haka yake. Ka wannan kinaya malam, wannan hankali ya kai inda ya kai. Cikin mata 15 ɗin nan, ita ce ita mijinta haka yake, amma kuma da rana to ita ce haka yake, sai ta zubanta kallanta da kallon zaki. Wato wajen abinci ba ta jin damuwa, cefane ya kai cefane, amma in dare ya yi, yadda hakicin nan yake haka yake, ma'ana ba a iya biya mata buƙata. Wata kuma ta ce to mijinta yana da wani irin hali, in dai har ya ji ta faɗi laifinsa to zai sake ta, ita kuma tana son sa, don haka ba za ta faɗi ba. To jama'a, Zama lafiya da mata alkhairi ne, albarka ne. To ku yi mata fiye da ɗaya, ku rage wa mata damuwar duniya. Su kuma mata gaza zan marasa basira, ta ce daga ita sai ita, wannan ba daidai ba ne ba. Ko ka ce a kai yarka in aka aure da ba za a auro wata a kanta ba, wannan daidai. Fatimatu Zahara ita kaɗai ce annabi ya gaya wa Sayyidina Aliyu wannan. Sayyidina Aliyu ya ga wata Ummu Kulsum yana so ya auro, sai annabi ya ce to ba a hana ka aure ba, amma ka saki Fatima, dan ita ba za a haɗa ta da wata mata a nan duniya ba, ita yar manzon Allah ce. Dama in ba wannan ba, to yarka in ta zo tana fishi akan mijinta na neman aure, kai mata faɗa, ka gaya wa mahaifiyarta ta yi mata faɗa, to gidanka ya zama babban gida. Family ɗinku, al'ummarku, a mana jama'arku sun zamo masu albarka. Kuna fahimta? Wannan ita ce ƙa'ida ta addini. Kun gani ƙa'ida aure a musulunci su ne waɗanda suka zo a aure a musulunci shi ne da waɗannan ƙa'idodi da muka ambata. In Allah ya yarda bayanan kowane ɗaya zai zo. Wannan an yi muƙaddima ce, amma bayanan ɗaya bayan ɗaya suna tafe, in ji malam. Domin ba mu zo mun yi magana akan Allahu akbar, ba mai magana akan wanda aure a gurinsa haramun ne ko halal ne ko muzahabi ne ko makaruhi ne ba, duk ba mu zo wannan ba tukun. To amma yanzu ga fadilci Sheikh ya iso kuma yana mana ishara. To kun ga ɗazu muke magana akan mai hankali, mai abin duk da za a ce mun yi daidai in Allah ya so, mu bar abin da za a ce ba mu yi daidai ba shi ma in Allah ya so. To ga Sheikh Abdurrahman Isa Jega, babban malami, ya zo ya tsaya. To ni Sa'idu na tsaya a nan. Wassalamu alaikum. San malam sanda ake.
Za ka zauna kana son kujera? A'a, maka zan gare. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin Sheikh Abdulrahman Isa Jega ya faɗi kalmomin rufewa, Fadilatul Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya ce a sanar muku shi ne ya ba da umarnin Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya yi a kan kujera a zaune, sannan mataimakinsa na ɗaya ma Sheikh Yusuf Sambo shi ma ya yi haka. To Allah ya ba da nasara. Kuma saura ɗayan, amma sai an jima za a faɗi sunan. To malam ya ce a faɗa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, shi ma in ya zo zai yi jawabai a zaune insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin. Babu shakka mutane sun ga abin da na faɗa, kuma malam ya karantar da wannan makala mai magana akan abin da ya shahi aure da hukumce-hukumcensa. Kuma bisa ga abin da na yi magana game da malam, ya yi abin da aka faɗa na ɗayan sifarsa. Ɗayan sifarsa shine tawadu'i. Ba wanda zai cewa ni na, sai dai a ce shi na. Don haka muna wa Allah godiya bisa ga abin da aka zo aka iso saƙo ga wannan nukɗa mai muhimmanci ta aure, domin duka rayuwar ɗan adam da mutuncinsa da zamansa lafiya da ɗaukakarsa da matsayinsa duk ya ta'allaka ga aure. Domin an ce fulanun fulanin, sai mutum ya taka da ƙarfi. Amma ya an ce fulani bin man, aka yi shiru, to in zai shiga wani wuri sai ya ɓoye. Babu shakka malam mu ne ma addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan bincike da an kai, da wannan bayani da an kai, da wannan jawo hankalin al'umma game da abin da ya shahi mas'ala aure da hukumce-hukumcensa, abuna wanda adda zurhin gaske. Kuma ina ba da shawara ga 'yan uwana ɗaliban ilimi, wannan takarda in mun zo mu sanya ta ta zama muna madubi. Malam ya tsara abubuwa guda biyar cikin takardar na muhimmai. Waɗannan abubuwa guda ma malam bai ƙare shi ba cikinsu. Abinda malam ya tsara, akwai tarifi na matsala aure, menene aure, hikima ta shari'a wadda ta shar'antar da yan aure, sannan muharramat min nisa, abubuwa waɗanda an haramta na mata, sannan nasiha wadda ta fuskanci ma'aura. Duka malam ya tsara cikin wannan makala. Amma kun san wakaci yana da ƙima, wakaci a wata takobi ne, in ka kace shi, shi kenan ya kace, in ba ka kace shi, shi kace ka. Don haka zama malam kujerar nan da ƙare wannan karatu ya kamata ya zama wa'azi gare mu. Dibi da aka fara, dubi yanzu an gama, wanda ya ji ya ji. Don Allah a a mai da hankali musamman akan abubuwan da ya magana akan waɗanda an haramta na mata. Babu shakka malam ya leƙo abubuwa muhimmai, domin idan mai mai da hankali ga matsa aure duk ya mai da hankali, matan da an ka haramta akwai na nasaba, akwai na shayarwa, rada'a. To matsalar rada'a ba ta da zurhi, amma matsalar nasaba ita da zurhi. Don haka in mutum bai hatara ba, sai shi haramta abin da a halat. Wajen rada'a sai ya haramtar da, sai ya halartar da abin da a haram. Ciki da malam ya ce da karatu da yara kun ji,
Shayarwa, yanzu idan mace ta shayar da yaro nono a wakacin da nono na giza'i kansa, bai wadatu da abinci ɗai ba, a wannan lokaci matar ta haramta ga wannan, ko ya balaga ya aure ta ko tana so ne. ‘Ya'yanta sun haramta gare waɗanda ta haihuwa bayan shayar da shi da waɗanda ta haiho tuma ta sai ba. ‘Ya'yan mijinta duka na wata mata wadda aga mijinta sun haramta gare. Don mi? Don lokacin tana shayarwa mijin shi na takinta. Haka nan mijinta da ya sako ta, idan tana mai ƙazamin goyo, dattibai sun san mai ƙazamin goyo, tatto ta aure wani miji, ta shayar da wani yaro nono, ɗiyan da duk ta haihuwa haram ne ga yaron. Ɗiyan wancan miji nata da nata da na wata mata wancan miji duk haramun na gare shi. Don mi? In kana bi waɗa izala ba. To, malam, Allah saka maka da alkhairi, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, irin wannan lura da kula da mai da hankali akan amfanin al'umma da kuka yi game da ɗauko da su karantar da al'umma don a zo a watsa ma al'umma alkhairi in an ɗaga da nan. Allah saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna addu'a Allah ya kyakkyawan sakayya kuma da wannan.